Kamar yadda kuke biyo mu a koda yaushe kuke biyo mu. Kuna jin mu da 'yan damba daban-daban da manya da ƙanana. To a yanzu masu kallon mu za ku ji ni da Kamal, wato Shagon Mada a wannan lokaci. Kafin ce komai dai Kamalu, za mu so Kamalu ya ɗan yi wa mutane jawabin inda aka haife shi kuma daga inda ya fara damba a gurguje, sannan mu shiga cikin hirar da zamu.
To, ni na fara damba a Lagos.
Inda aka haife ka ba?
Ni an haife ni a Huntuwa.
Na'am.
Sabon layi. Layin Shata.
Na'am.
A nan a haife ni.
Eh, a wannan gari ka fara damba, Kamalu?
A ni a Lagos na fara dambe. A Lagos na fara dambe.
To me ja ra'ayinka da shiga dambe?
Ra'ayin da ya ja ni shiga dambe, kawai kallon sa nake a Huntuwa lokacin.
Na'am.
Na kallon dambe ne kuma damben na gaye mun. To da na tashi ni ma zan fara dambe kawai na tafi Lagos. Da na tafi Lagos kawai na fito a can.
To Kamalu, dambanka na farko mun ga dai ma misali mu ce damban da ka shiga a ɓangaren kudu ka shiga, me ya baka ra'ayin shiga cikin ɓangaren kudu?
Eh, dama ko da muna kallon dambe a gida, ni a kudu nake, inda Shata yake ai mu nan muke. Wannan haka yake.
To Kamalu, da ka fara yin damba da wa ka fara yi dambanka na farko?
Dambe na wani dan mahauta ne na fara yi da shi, a sa mana kaza ƙarfi ₦20. To kuma ana sa mana kaza ƙarfi ₦20 muka yi damban na buge shi. Da na buge shi ana dambe dai lahiya lau ƙwanƙwan an makiɗa suna bugawa. Kuma hega makiɗa sun taho, yan dambe sun zo.
Na'am.
Kawai sai na ware.
To daga wannan lokaci Kamalu, mun ga cewa a inda kai tashi a baya duk inda kai zaka ji ana Shagon Mada, Shagon Mada. Gashi dai kai dan Huntuwa ne, shi ainihin Mada din wai wane ne ma Mada din tukun?
Mada mafarauci ne, dan faki ne. Dan faki yake, a faki yake Mada.
To Kamalu, misali aka yi zama mai gidanka?
A to mai gidana saboda yana taimaka mun. Yana taimaka mun. Ka ji abin da ya sa ya zama mai gidana.
To Kamalu, an ce a lokacin da kake damba babu wani wanda yake a gabanka, bugu ɗaya ne za ka dinga ɗauka kamar yadda mutane suka sani a farko. Amma kuma Kamalu, an ce tun daga lokacin da wai aka ce kun rabu da ainihin shi Mada mai gidanka, an ce sai tafi da aljanas. Me za ka ce?
Wani ya tafi da aljana? Ba wani magana ya tafi da aljana. Shi dan ba wannan ko da Mada ko ba Mada, tun da Allah ya riga ya rubuta. Wannan dan ba na yi shi. Ma daga ya zo ya ce taimaka mun ne. Yana taimaka mun kuma ya zama mai gidana. Ka ji abin da ya sa.
To baka ganin cewa taimakon da yake maka kamar shi shine damban gaba ki
Taimako ni da dambe. Tunda ni zan nausa.
To kamar an ga yanzu babu aljanan misali, ko ka kira ta an ga ba zuwa take sosai ba.
Wa ya gaya masu waɗannan aljanu ai na gado ne. Ba wai a dambe na same su ba. Na wanda ya yi ni ne. Suke taimaka mun. Ka ji abin da ya sa. Kuma an kira su ai suna zuwa.
To suna zuwa kamar to wato suna amfani da lokaci ne su ma, ko kuma mun ga yanzu misali ba kamar da ba?
Ka san dai ba kamar da ba. Saboda su ma suna amfani da lokaci. To daga lokaci ya riga ya wuce, sai dai ko suna nan ba kamar da ba.
To kamar mun ga da ka taso kana hawa zarra, ba ruwanka da damba da babba ko sa'anka ko waye zaka kama shi ka hau baka yi da shi. Mun ga misali mu ɗauko Ashiru Horo a farko, mun ga a lokacin da Horo yake raga-raga da ɓangaren kudu da Gurmaɗa, mun ga Kamala a lokacin ƙarfin ka bai kai ba da ka shigo ka fara kama Horo, amma kuma mun ga kuna kare jini biri jini a wancan kare da farko farko da shi. Ko Kamalu aljanna ce a wannan lokacin take aiki?
Ba aljana ba ce, roƙon Allah ne na gaya ma da dambe. Ka san shi dambe zuciya ne. Da zaran ka sa zuciya, to ko me zai faru a dambe? In dai ba ka da tsoro, kaga ko ni ba ni da tsoron dambe.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Kamalu, misali mun ga akwai manya-manyan 'yan dambe a ɓangaren Gurmaɗa, ko Kamalu zai iya lissafa mana a ɓangaren Gurmaɗa a lokacin da wa'anda manyan da ya taɓa ya ci a wannan lokaci?
Kai, akwai Gurmaɗa gaskiya.
Na'am.
Akwai su Sani Bahagon Dan Ali.
Eh, ɗaya.
Su Washa.
Biyu.
Su Ɗan Rabu Gwandu, su Hagon Reza Banza, su Hagon Sani, su Abun Bahago, duk ga su nan.
To mu juyo ɓangaren arewa. Ɓangaren arewa mun ga gwaninsa Ashiru Horo. Akwai mutane da yawa wanda suka ga a ƙarshe ƙarshen nan inda Kamalu kuka dinga damba da Ashiru Horo. Yanzu kai da Ashiru Horo kisa nawa da nawa kuke da shi?
Ashiru ni na mar kisa 5. Shi kuma ya mun kisa 3.
Ya ma kisa 3.
Eh, ya buge ni a Lagos. Ya buge ni a Abuja.
Ka ji yadda a yi.
Ya bige ka a Lagos, ya bige ka a Abuja. A Kaduna fa?
A Kaduna bai buge ni ba, mun yi karan batta da hidai. Allah ya ma ni ne ba zan buge shi ba. A Kaduna.
Eh. To Kamala, a ƙarshen nan mun ga cewa kamar shi Sarki Ashiru Horo, ko da mun yi na hira da shi a Abuja, da bakinsa ya faɗa ya ce da ya gudu gwanda wuyansa ya karye. To amma kuma Kamalu, mun ga akwai lokacin da ka kifa masa hannu, amma ya ce shi kansa bai san lokacin da ya gudu ba. Wai Kamalu, ko aljana ya kira a wannan lokacin ta da
kai? Ya ce ya yi tattaki. Wai tattaki.
To ya kake ganin?
Tattaki ba ne, hannu ya ji dan bola uba. Wallahi wallahi.
To Kamalu, kana ganin wai hannun naka ne ko aljana ce a lokacin ta?
Kai, hannu ne dan bola uba. Hannu ne, ina gaya ma. Hannu ne. Ka san sanin wajen bugu shine dambe. Ni ban yadda ma da in yi naushin banza ba. Naushin da ba zan samu ban cika yinsa ba. Saboda hannu yakan samu matsala. Wannan haka yake.
To wato ka ce shi Horo gurin dukan ka samu kada ka daidai.
A wajen dukansa na samu daidai. Daidai na tsula mara hannu. Allah ya fita a guje.
Wato da ya fita kuma mun ga kusan wannan buga ma hannu da kai a garin Abuja, ko an ce a Kano ma an kamanta irin wannan mai Kamalu
A Kano ma an yi haka, da na dokar ya ƙara tsalla a guje. Ya tafi nan ma ya ce ya yi tattaki.
To Kamalu, me yake hangowa a wannan gurin?
A ni ban san me yake hangowa ba. Dan ba ne ne na gaya ma, dan ba ne da an tsula mara hannu ya fito ma da 'yan dan masara, duk wanda ya tsula mai hannu kawai Sai ɗau hanya.
shi ma sai ɗau hanya. To Kamalu, misali ka yi kashe-kashe da yawa a dambe, wani kisa ne wanda ya taɓa burge ka, wanda ka yi shi kai kanka abin ya baka mamaki?
A ni ai kisan da na Mahoro ta sallame ni. Wannan haka yake. Saboda ka sai ya ba mu da akuya ne, ya ba mu rahin mutunci.
Shi Horo.
Wannan haka yake. Ni kuma he ga na Allah ya fito da ni.
Misali yayi ma rashin mutunci ko yayi wa kudawa rashin mutunci?
Ya ba kudawa rashin mutunci kai. Ya yi rahin mutunci. Ni ma Allah ya bullo da ni. Ne ta tsula ma rahin mutuncin nan.
Wato ka ce ka aje ma tarihin da shi bai aje ma ba.
Na aje mai tarihin da ni bai aje mun ba. In dai game da dambe ne. Ba wanda ya wulaƙanta a dambe iri na. Na buge shi ya burkice. Na buge shi ya tsula a guje. To dambe mai rage?
Gaskiya.
Ya tuba ma ya dawo, na gaya mar da na mara wata kisa da ya gani. Wallahi shine bai ƙara damba ba.
To Kamalu, gashi da yawa wanda kuka fara damba da su da wanda ma suka zo suka fara a bayan ku, mun ga kamar su Abdulrazak Ebola, mun ga har su sun zo sun yi tashin su sun yi ritaya. An ce wai Kamalu, wai me yake jira har yanzu a harkar damba bai yi ritaya ba?
Eh, ka san abin da yasa, ka san ita rayuwa. Na yi damba na masifa, amma fa an jefe ni fa, jefe jefe. Jifa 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 24 ya kama ni. Eh, jifa 24 ya kama ni. Ka san ko bu uwa ya uba zai gama lahiya. Taimakon Allah, taimakon uwa da uba. Allah ya tahe ni. Wannan haka yake.
Ka ce Kamalu, wato ka ce ba dan ma Allah ya yi da kwananka a gaba ba, da Kamalu yanzu za a ce sai dai a dinga labarinsa a tarihi.
Ai da dai a dinga labari na. Da tuni babu ne. To Allah ne kawai yake so na.
To Kamalu, mun ga da yawa misali wanda suka zo suka yi ritaya a harkar dambe sun fara kafin kuma bayan ku sun fara, kuma gashi sun zo sun yi ritaya, kuma Kamalu an ga har yanzu yana yin dambe. Ya Kamalu yake tunanin yanzu a dambe? Kana tunanin cewa za ka ci gaba da kara ko akwai lokacin da ka aje na yin ritaya?
A akwai lokacin da na aje na in yi ritaya mana, saboda ainihin yanzu na riga na gama dambe.
Gaskiya ne.
Na riga na, to wani dambe zan yi yanzu? Ai na riga na gama dambe, saboda damben da na fa yanzu ba zan iya yin sa ba.
Gaskiya ne.
To kaga ko ai na riga na gama dambe.
Gaskiya ne.
Yo, damben ba kana gani sai da muka riga muka gama dambe.
Gaskiya ne.
Ake sa mota buge ka ɗauka. Sai a sama 500,000. Daga cikin mu a baka 50,000 ka kai abin da ka iya.
Yanzu Kamalu sai ya tuna baya. Yanzu da a lokacin ka ne kake ganin ake sa wannan motocin, yaya Kamalu kake ganin zaka zama?
Ayo Musubahu, in a lokaci na ne ake sa wannan motoci. Yo ai motoci ni da har jifa da su, har jifan ka da mota he ne. Qur'ani he na baka mota. Dole ne he na baka mota, saboda ni ba kowa a gabana, duk wanda a samu mota da hin Allah ya datu ɗaukar ruwa zan mar.
Baya yi.
Baya yi. Ɗaukar ruwa zan mar, saboda ka san hi dambe, dambe da roƙon Allah.
Na'am.
Hi ne dambe.
To Kamalu, na yi kiran ka ɗazu, na ta neman ka a waya, ana cewa zan same ka, amma na buga na ji wayar shiru. Nake cewa yanzu ma da ƙyar na lalubo ka muka zo muke wannan hira, saboda na ji wayoyinka gabaki ɗaya a rufe. Me ya faru ne?
To ni wallahi wayoyi na an ɗauke wayata, wallahi ba ni da waya.
Ban da waya yanzu, dan yanzu ma wannan maganar da ka so mi da na ce sai na haɗa wata wayar. Tukunna za mu yi wannan magana, amma kai ka takura ka ce a.
Ayi saboda dai ba mu sani ba. To yanzu Kamalu, ai a hikimayin haka ba mu sani ba, akwai iyayen gidanka wasu suna nan a nesa wanda a da sun ga irin gudunmawar da ka ba wasan dambe da kuma wasan gargajiya. Kuma da yawa wasu suna nan har yanzu suna supporting ɗinka, wasu kai musu nisa ma ba su san inda za su same ka ba. Amma ba mamaki a wannan hira in Allah da muka yi da su, tunda kai dai Allah ya ka tsotsayi wayoyinka an samu matsala an sace su, zaka ji wani ya iya cewa a'a Kamalu zan iya ba Kamalu waya saboda ƙoƙarin da ya min a baya na tuna. Kuma a wannan lokaci iyayen gidan Kamalu kuna jin mu dai a wannan lokaci, da wanda ya niyya misali zai iya ba Kamalu waya, ya iya kirawo ni a waya in Allah ya soya da kamar yadda kuke gani, tunda yanzu wayarsa an riga an sace. Kuma in Allah da yanda kuka bashi waya za mu zo a yi bidiyo duniya a bashi a ce sako in ji wanda ya turo da Kamalu waya a wannan lokaci. Kamalu, akwai iyayen gidanku da yawa wanda wasu suna ƙasashen waje, wasu suna makotan mu a haka, me fatanka da mutane?
A fatana da su zan ce kowa Allah shi mai albarka, Allah ya ɗora abin da kowa abin da yake nema. Allah ya bahi. Yawa.
To Kamalu, misali yanzu kafin mu ce wani abu, kafin mu je mu rufe da wannan hira tamu da kai, a ƙarshe Kamalu, wace fansa ce har yanzu kake baƙin ciki da ita wacce ka rasa ta, wacce zaka ɗauka a dambe?
A kai, ba wannan fansar. Babu ita.
A'a, ka dai tuna Kamalu. Tuna dai.
To wanda zan ɗauki wannan fansa a kansa ya rasu. Bahagon Musa ne ya rasu. Ba wata fansa. Shi ya mun kisar da gaskiya na ji haushin wannan kisar. Na buge shi dai na ƙara buge shi, amma ya mun kisan da na ji haushin wannan kisan lokacin ban lafiya.
Wato ka so ka ɗauki wannan fansa?
Eh, ban lafiya lokacin kuma dan ba ne an yi na neman abinci kuma.
To akwai lokacin da ka taso fa Kamalu kake wannan rigimar mutum ɗaya wanda ya rigima a ɓangaren Jamus, wato sanin gidan ɗan Kande, wanda muna ana ta tunanin za ku yi damba da shi, amma an ga Kamalu in ya shigo wani zubin kamar Kamalu kana shayin ka kama shi kuma kana ganin shi ya rage, me yasa?
Ai shi wannan ka san abin da ya sa?
A'a.
Saboda shi dan ban an kama shi yaƙi da shi ya rage, yaƙi ya wura shi.
Na'am.
To amma an kama shi dambe sai ya mai da abin faɗa. Ni kuma sai in biye mar. Ai ce kuma in na biye mar ni faɗin ni ba daɗi nake ji ba.
Eh, a wato kai baka son faɗa a lokacin?
Ayo, ni dan tsiyarsa na ƙyale shi ba wai dan wani faɗansa ko dan bai ba.
Eh, dan musibar faɗansa.
Yawa, dan faɗansa kawai na rabu da shi, amma a dambe inda ya riga mun yi dambe da hito.
Shi ma da ya wuce.
Tuni zan girme shi wallahi. To ai dan ka san lokaci ne.
To Kamalu, misali faɗa, ka ce faɗa kamar yaya a cikin filin dambe zai ce in ka
Filin dambe yake kama ni a filin dambe mana. Saboda in na kama shi dambe to hi ba dambe zai ba, faɗa zami da hi kuma ni zan biye mar. To duk faɗin da za ku yi yan kallo ma su karɓe ka ina amfani. Shi yasa kawai na ƙyale shi, amma fa in dambe ne fa a lokacin fa. Wallahi ni ba na jin sa, ya ɗaya ce gaban yahi.
To Kamalu, akwai Hassan Tupac wanda mutane suna tunanin yana bin karko kisa shi ma guda ɗaya.
Wani Hassan Tupac?
Garko horo shago.
A ba Hassan Tupac ni ko kisa ɗaya bai taɓa mun ba. Ni na riga na sallame shi tun a Kaduna. Na riga na gama da wannan. A lokacin na gaya ma duk na bayan horo ba wanda ban buge ba. Shi yasa yaƙi ya taho kan horon ma. Shi ma na sallame.
Duk ka escort ɗinsa ka sallame su.
Wallahi duk escort ɗin sai da na buge su. Tukunna na taho kan horon.
Ta.
Wallahi.
Yaƙi ya to kan horo.
Yaƙi ya taho kan horo. Yaƙi ma ya zo ya cinye sa.
To Kamalu, a ɓangaren gurin maɗa a lokacin a baya wa Kamalu yake ɗan shayi a ɓangaren dambe? Duk dai mun ga da baka yi dambe da suna Dutsen Maru ba a lokacin suna gaban ku sosai.
Ka ai da Dutsen Marin ma ne Allah ne ya sa ba mi damba da hi ba. Sai Aminu Bahagon Gwade ya sa ba mi damba da hi ba. Amma Abuja ai da tunan mun daɗe da yin damba da hi. Wallahi da tunan mun daɗe da yin damba da hi Abuja. To ai za a yi damban shi kuma Aminu Bahago. Ya nuna ina da shi za a yi. A lokacin da nake wannan damban ni fa ban cire ma kowa hula ba. Ban cire ma kowa hula ba saboda dambe ce.
To baka tunanin na Dutsen Mari kamar yadda ake faɗa idan ya kama mutum ba sauƙi a wannan lokaci?
Kai ni ba na tunanin komai. Wallahi ba na tunanin komai. Saboda dambe kuma. Sabahu ka san dambe fa?
Gaskiya ne.
A ai dambe na gaya ma da an taka ta ka san shi lokaci. Kana kan lokaci. To abin da ba ka yi ma.
Sai ka ji mutane suna cewa duk kana yi.
To yanzu Kamalu, misali duba da a yanzu ku kudu wanda kake ganin ba ku da wani gwani wanda za a zo a ɗaga hannu a ce yau gashi kuna da gwani, idan aka zo ana ɗaga hannu ana kudu ba kowa, kudu mata ne, ya Kamalu yake ji a ransa?
A gaskiya ina jin baƙin ciki a raina. Wallahi tallahi baƙin ciki nake ji sosai. Saboda ba yadda zan yi. Ka san lokacin waɗansu babu.
To Kamalu, ran nan mun ga a gaban ka kana gidan Alƙalin Bello ya zo ya ɗaga hannu, wanda har bagon ɗan Kanawa ya zaɓi da shi ma yana kuka ya ɗauko rigarsa zai ɗora saboda cin mutuncin da ya ga kamar an yi wa kudawa, an ce kudawa sun ƙare babu kowa, ana ɗaga hannu. Yanzu kamar da a lokacin ka ne kana ganin wannan hannu zai ɗagu?
A hannu bai ɗaguwa. Wannan hannu ba zai ɗagu ba. Saboda ni a harkar dambe fa, ka san dambe na mai zuciya ne.
Gaskiya ne.
To ina da zuciya. Ina da wannan zuciya don ni dambe ba na shayi da kowa. Billahi lazi ka san dan dambe duk ƙarfinsa. Yau ƙur'ani ya fi shi ƙarfi.
Gaskiya ne.
Wallahi in dambe yanzu ba su sauƙar ƙur'ani ne, ba su roƙon Allah.
Kuma kawai ƙarfin suke ji da shi.
Dambe fa sai da roƙon Allah ya da saukar ƙur'ani. Ba ɗan dambe ba ma har ni har 'yan kallo sauke ƙur'ani nake a kansu. Shi ya in zo gidan he ga na karɓa kuɗin da ɗan dambe bai tunani ba.
Ko baka yi dambe ba.
ba a doki jikina ba na karɓe kuɗi. To shi dambe yana son roƙon Allah. Duk hilin da ni zan dira fa. He ne mai wannan roƙon Allah. Saboda ai akwai hilin da zaka je kwankwaman damben ba su gamsu da kai ba.
Ba su gamsu da kai ba.
Eh, amma da zaran kuma ka yi roƙon Allah sai abu ya tafi daidai.
Gaskiya ne.
Eh, wannan haka yake. Saboda shi dambe sai da roƙon Allah.
To masu kallon mu dai a wannan lokaci, kamar yadda kuka ji mu da Kamalu Shagon Mada, wato kun ji inda muka tattaɓa hirar shi a wannan lokaci. Kuma in Allah ya so ya da kamar yadda na yi muku bayani a baya da wanda zai yi wa Kamalu saboda wayar ta samu matsala, in Allah da akwai lambobin mu zai iya kiran mu, kuma in Allah da wanda zai bayi sako zai iya kira, kuma za mu kiran san Allah da mu yi bidiyo da shi a bashi wannan sako a idan al'umma kowa ya gani. Kamar yadda kuke kallo, ni ne dai naku Musbahu Kano a koda yaushe, wanda ina gaya muku cewa duk wanda yake so misali za a tallata masa wata haja ta sako kanti ne da kai, za a yi maka wani talla wanda za a je a duniya, ko kana da wata masana'anta wacce za a yi maka talla, ka iya kira mu insha Allah rabi mu duro a garin da kake ko a unguwar da kake mu zo. In kuma kana so za mu hira da kai wacce za ka ba da shawara akan harkar gargajiya, damben gargajiya, shi ma za mu hira da kai. In ta voice ne muna karɓar ₦5,000, idan kuma ta face to face ne muna karɓar 10,000 a wannan lokaci. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe a cikin wannan fili namu na a wato hira da manya-manyan 'yan dambe da ƙananan ƙananan 'yan dambe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Mun gode Kamalu a wannan lokaci, Kamalu Shagon Mada, duk dai da kayi wa masu sauraron ka, masu iyayen gidanka wato ban kwana a wannan lokaci. Na san da cewa Kamalu har yanzu dai ya ce fansarsa guda ɗaya ce akan wato marigayi ne wanda Allah ya riga ya masa rasuwa bai rama ta ba. Ko da wata Kamalu ya tuna ba sani ba.
A kai babu. Babu.
Babu ita?
Babu. Ni ba kowa gaba na wallahi in dai game da yaƙin nan ba ne.
To yanzu mun ga dai horo ya daina da makai, kuma yanzu ka zo ka tube.
Ni kaina ni ma a hanya nake na in daina damban.
To yanzu ka ce Kamalu sai wani ya zo ya ce ma ga jari ga kaza ga kaza, ka tafi ka je ka nemi wata sana'a, ko da ke Kamalu kuma ba mu ga ya taba ko kana yin wata sana'a ba mu sani.
Kai kenan buƙata ta biya. Yo, sana'a dai ba ɗaya na iya ba, ba biyu ba.
To kamar wace ce da
Yo, a harka mu muna gidan saniya ne ai.
Eh, harkar bawa?
Eh, ina gidan saniya. Ka sai da ɗan damben duniya in ya gama damba to kwata na jiransa.
Eh, ya tafi ne.
Kasuwa na jiransa. Wannan haka yake.
To a baya da mun ji an ce wai ka taɓa yin tela.
A tela har gobe in Allah ya dama ni wannan sana'a za ta riƙe ni.
To yanzu na baka shadda na ce ka ɗinkan, Kamalu ya san inda zai yanka ta.
Wallahi zan fata-fata da ita.
To an kai fata fata da ita ba za ta samu ba kenan Kamalu.
Da wai da scissors ko da scissors in fata
Fata fata da ita to ai ba ta ɗauko ba.
Mai fata-fata da ita da scissors ai sai in bi ta in ɗinke ta.
Ai kaga an samu matsala in aka yi fata fata fa. Ka ce fata fata kamar.
To ai da scissors ake yanka ta ko? Da scissors ake komai.
To kakkai ta wani sabon tela da aka kawo masa ɗinkin shadda yayi kace kace da shadda, wai sai yake tambayar wanda ya kama shaddan wai ga ina yanka, wai ya zan yi?
A ni ba irin wannan ba ne. Ba irin wannan ba ne.
Kai ma an kama shadda kamar kai mata kace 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 wai Musbahu Kano ya zan yi da shaddan nan?
Ka kawo shadda na ɗinka na ma fata-fata da ita da scissors. Iyayyanka ta kenan. Don Allah da zan ɗora ta zan haɗa ta lahiya lau.
To shi kenan Kamalu, mun gode, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kamalu.
Ɗan wantuwa shagon mara. Ɗana mijin jiya gwama da kazo. Ya da mara maki godo goga. Ya da mara fada noma nai. Ga ɗan wantuwa shagwa mara. Ga ɗan wantuwa shagwa mara. Sanye guba maki godo goga. Sanye dafi kana na kariya. Gaishe ku. Yara Katsina za mu da kwana. Amma Kazaure zan koma ba. Alhaji Umaru na gode mai. Umar Kazaure na gode mai. Gaishe ku. Ga ɗan wantuwa shagwa mara. Wannan mijin jiya mai hana kariya. Ya da marhaba da noma ne. Ya da marhaba daukin banza. Gaishe ku. Zaki da bindiga shiga nan. Sanye guba madaukin banza. Sama za suna sake hannu da kazo. Ya da marha maki godo goga. Ya da marha fada noma nai. Ga ɗan wantuwa shagwa mara. Ga ɗan wantuwa shagwa mara. Sanye guba maki godo goga. Sanye dafi kana na kariya. Gaishe ku. Yara Katsina za mu da kwana. Amma Kazaure zan koma ba. Alhaji Umaru na gode mai. Umar Kazaure na gode mai. Gaishe ku. Ga ɗan wantuwa shagwa